Comment daban-daban akan bikin Hauwa, wanda babban aminin ango kun kamar da kuke gani Bature ne ya zo yana ƙoƙarin ya yi Hausa, shine ake ta kan dariya akan Hausan shi. Za ku ji shi daban-daban, inda ya ce kyakkyawa da inda yake oyoyo da waye-waye, duka za ku ji daga bakinsa. To wasu sun iya Hausa suna jin kunyan su yi Hausa a wajen biki. Wannan kuma gashi nan, ko da yake dai abin da baka iya ba shine zaka nuna wa duniya cewa ka iya, kamar yadda wanda shi bai iya Hausa ba yana ƙoƙarin nuna yayi Hausa, to haka wanda basu iya Turanci ba su yi ƙoƙarin su yi Turanci a wajen biki. Wasu sun ce sun ga ƙoƙarin wanda ya ɗau wannan bidiyo ɗin, yanda bidiyo ɗin ya iya tsayuwa clear, inda su ne za su dinga dariya ba za su iya ɗaukan yin komai ba. To ko ma menene, ba za ku ji daga bakin babban abokin ango, za ku ji jawabinsa.
I'd like to make my speech in Hausa language, if you let me. So, barka da yamma.
This man.
Muna nishaɗin taron bikin Amini na Umut da kuma kyakkyawar matar shi.
This man.
Hauwa wanda ake yayi. Hauwa, muna miki oyoyo da kuma barka da shigowa danginmu na matsayin ƙanwa.
Okay.
Don yanzu kin wuce 'yar'uwa.
Okay. Okay.
Umut, na san cewa zaka zama miji na gari wanda zai kula da Hauwa har abada. Gare ku ango da amarya, ina muku fatan rayuwar aure cike da farin ciki, sadaukarwa inshallah. Mun gode sosai, Allah ya sanya alheri.
It is what it is. It is what it is.
And I apologize if I said any words by mistake. Thank you for your patience and thank you for your all coming.
Wannan can ni sai murmushi kawai tun daga farko kawai, bakina a wangale ina ta kan murmushi kawai. To ya ba da haƙuri daga ƙarshe akan in ya yi kuskure a yi haƙuri da abin da ya faɗa ba daidai ba. Amma gaskiya ya yi ƙoƙari haka nan.